Ka ce wai wannan ɗan Biyafara ne ko Inyamurin, a to da mene ne shi? Ɗan shi Bahaushe ne shi? Ba Fulatani ba ne, ba Banufe ba ne, Inyamuri ne, to mene ne? In an ce wai ɗan Biyafara ne, to Biyafara wata ƙungiya ce da ake yi a kudancin Najeriya. An taɓa rigima, an taɓa waye, an taɓa waye. Yanzu duk mutumin da ke kudu komai girmansa ɗan Biyafara ne. Ashe kenan duk wanda ke arewa komai girmansa ɗan Boko Haram ne. Ko ana yin ta a kudu ne Boko Haram? Kada ana ake yin ta. Yanzu a ce duk wanda ya ɓullo daga Borno ɗan Boko Haram ne, duk wanda ya ɓullo daga Zamfara bandit ne, duk wanda yake daga Sokoto bandit ne, ko duk ɗan Katsina bandit ne. So ayyuka ne, abubuwa ne na hankali da kuma ake son a rena wa mutane hankali. Kuma wani zancen wani ya zo yana mana wani magana ta addini ko ta sashi ko ta waye, a to ni ba har yanzu ban ga ɗan Najeriya da yake tafiya shi kaɗai ba.
Dole a tare ake tafiya.
Ɗan tare ake tafiya. Kuma Buhari, Allah ya ji kansa, ya shekara 8. Me muka girba? Da me da me? Duk abin da ake mana yanzu a arewa maimaici ne. Dama shi Bola ya ce ci gaba zai yi daga inda Buhari ya tsaya. To me ya samu? Tsakanin Tinubu da Buhari a arewa, a arewanci ko me arewan take nufi a gurin? Me bambanci?
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Kwankwasiyya. Shirin Kwankwasiyya Babban Zaure shiri ne da yake tattaki kafa da kafa zuwa ziyartar jagororinmu na jam'iyyar NDC da kuma tsarin Kwankwasiyya. A cikin shirin namu na yau mun samu baƙuncin jajirtacce kuma jagora a tsarin Kwankwasiyya, kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NDC, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda da shi za mu tattauna a cikin wannan shirin. Ranka daɗe, barkanka da kasancewa da
Barka da
Ranka daɗe, a bisa al'ada ta wannan shirin akan gabatar da kai, sannan kuma akan ba da taƙaitaccen tarihi yadda aka samu kai a siyasa.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Sunana Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, an haife ni a garin Gwarzo a shekara ta 1960 a watan Nuwamba 6 ga wannan watan. Na girma a garin Gwarzo a unguwar ta Buremawar Fulani. Na yi makarantu na karatun Alƙur'ani da Islamiyya. An sa ni makarantar firamare a shekara ta 1966, ina da shekara 5 a mana da ɗaya. Na gama Gwarzo Day Primary School shekara ta 1972. Na tafi makarantar da ake kira Kano Educational Development Center a lokacin, wacce daga baya gwamnatin jihar Kano ta lokacin ƙarƙashin Gwamna Audu Bako, saboda sabbin manufofi na ilimi, aka rushe wannan makaranta, a gurbinta aka kafa School of Basic Studies class, College of Arts and Religious Studies. Mu kuma ɗaliban wannan makaranta aka rarraba mu makarantu a jihar Kano. Wasu aka tura su Rumfa College, wasu aka tura su Kano Technical College, wasu kuma aka tura su Kano Teachers College. Yana daga cikin wanda aka tura Kano Teachers College, inda muka gama wannan makaranta shekara ta 1977. Mun gama wannan makaranta, mun dawo mun ci gaba da aikin koyarwa. An fara tura ni makarantar firamare ta Kara, inda aka tura ni daga watan June har muka yi Nuwamba na wannan shekara ta 1977. Daga nan aka naɗa ni headmaster na Salihawa Primary School a watan Nuwamba na wannan shekara ta 1977. Wanda har yanzu ina faɗa ina ƙarawa, a Kano da Jigawa ta da, ni ne mafi ƙanƙantar shekaru a headmastocin suke jihar Kano. Kenan da Turanci kana iya cewa the youngest headmaster a former Kano and Jigawa. An sa ni headmaster ina da shekara 17. Haka na yi aikin koyarwa, na zauna matsayin headmaster har shekara ta 1981, inda na dawo tsarin ilimi a ƙarƙashin kwalejin kimiyya da fasaha kan Polytechnic a shekara ta 1981.
Na karanta fannin Banking and Finance. Na yi diploma, na gama ta hijira 1983. Daga baya na canza zurin aiki, na nemi aiki a hukumar haraji ta jihar Kano, Kano State Board of Internal Revenue. Daga nan na yi shekara 2 ina aiki a gurin, na nemi damar ƙaro karatu. Wata ne fa kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Kano State Polytechnic. Na koma na je na yi accountancy, harkar karatun ƙididdigar kuɗi. Na yi babbar diploma da ake cewa da ita HND tsakanin 1986 zuwa 1988. Na gama a wannan shekara kuma muka tafi aikin bautar ƙasa inda aka tura ni jihar Plateau. A can kuma suka tura ni ƙarƙashin ma'aikatar ma'adinai da tono su ta ƙasa, wato Nigeria Mines Commission. A nan na yi aiki na bautar ƙasa har na gama a 1989. Wannan shi ne inda muka haɗu kuma daga baya na je na koma ita hukumar harajin. Na ci gaba da aiki a can. An naɗa ni shugaban ofishin tara haraji na ke yi. Na riƙe shi tsawon shekara ɗaya. Daga baya kuma aka tura ni ofishin yanki na hukumar tara haraji da ake cewa da shi Kano North a lokacin, wanda shi ne nan kusa da gidan Malam Aminu Kano. A Gwammaja, wanda ke kula da nan Gwammaja har su Ƙofar Ruwa har su nan bayan gidan Malam Isyaku Rabiu nan har ƙofar Mazugal. Da dai nan ciki su Ƙoƙi ne, su Zaitawa da sauransu duka nan yake kula da shi har zuwa su Bakin Biyu da sauransu. Na zauna a wannan ofisin na yi aiki shekara 2. Sannan kuma aka mai da ni, an sami wani matsala a Gwagwarwa, ofishin kamar ya yi ƙasa. Lokacin shugaban gidan harajin Ɗanjuma Garko ne ɗauke ni, ya zo ya yi garambawul, ya ɗauke ni ya mai da ni Gwagwarwa Area Office. Gwagwarwa Area Office nan na zauna aka 1991 zuwa 92. Kuma aka zo aka kafa kwamiti na bunƙasa harajin jihar Kano, ko kwamitin da zai ba wa gwamnatin jihar Kano shawara kan bunƙasa haraji da ƙasar. An kafa wannan kwamiti, mun zagaye Najeriya duka, mun je Lagos da Yobe, jiha uku a ƙasan Yarbawa, jiha uku a ƙasan Inyamurai, jiha uku a South South, sannan kuma nan haka Arewa. Mun shishiga duk muga dabarun da suke yi na yanda abubuwan su suke da aiki wajen ba da rahoto da yawan gaske da muka miƙa masa saboda ya zo da zummar aiki a lokacin shi. Kuma ya samar da canje-canje, an gyara harkokin harkokin sun shiga. Muna gode wa Allah da muka samu wannan dama muka ba da wani gudunmawa. Daga nan kuma shekara ta 1996 gwamnatin tarayyar Najeriya ta yanke shawarar za a mai da mulki hannun farar hula, kuma aka fara shimfiɗa. Aka ce za a fara da zaɓe ba na jam'iyyu ba kafin a ba jam'iyyu dama a su rijista. Za a fara da zaɓukan ƙananan hukumomi kuma kan kai da halinka, ba na jam'iyyu ba. Kowa ya tsaya fita.
Ya danganta da mu'amalar
Wannan shi muka shiga aka je aka yi. Na samu wannan dama, ni mai sha'awar siyasa ne ƙwarai da gaske. Kuma na ta bibiyar Allah ya jiƙan Malam Aminu Kano. Na ta bibiyar tsarin tafiyarsa na siyasa. Shi ya sa ma muka shige ta tun da jajayen sawaye tun hijira 1979 tun ma da takwas da aka fara PRP ta ɗan na ƴan biyan biyan ƴan yara masu ƙananan shekaru.
Na magoya baya ne zuwa taruka inda wani ya. To haka muka shigo muka ci ba da gudunmawa. Don haka da aka zo 1996 sai na ga na samu wata dama da zan fara shiga cikin harkar siyasa. Mutane a gida suka ta kiran cewa in zo in yi musu takara. Muka yi takarar cikin ƙudura ta Ubangiji, na ci zaɓen na kai da halifa. Na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo a shekara ta 1996. Daga nan dama wata 9 aka ba, daga baya aka mai da shi shekara ɗaya ya zama wata 12. To ni dai wata 9 na yi na sauka. Daga watan March na wannan shekara ta 1996 zuwa Disamba. Na sauka a Disamba, na shiga an kafa jam'iyyu a lokacin akwai DPN, akwai Center Party, akwai CNC, akwai UNCP, sannan akwai wannan mai fatanya GDR. To mu muka shiga DPN, mun shiga mun yi takara a ƙarƙashinta, mun sha wuya ta gaske. Dan dai dinga tuna mana shekarun da aka yi NEPU. Domin tamu NEPUn a ƙaramar hukumar mu aka yi ta saboda dalilai da yawa wanda ba sai an buɗa su ba yanzu. Amma dai mun sha wuya ta gaske. Da alamar ta kwakwa mun ci kwakwa da gaske. Kuma cikin ƙudura Ubangiji aka gama wannan shafin. Na tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyyar DPN, na yi chairman, ban samu cin zaɓe ba, na sake ja House of Reps. Shi ma ban samu cin zaɓe ba. Duk abubuwan da suka faru dai na lokacin sun faru, ba sai mun koma ta kansu ba. Ina nan har gudun hijira na yi daga Gwarzo saboda tashin hankali da tsaurin siyasa. Dole saboda military da na dole sai da na yi hijira na bar Kano ma ba zama Gwarzo. Kuma cikin ƙudurar Ubangiji ana cikin wannan sai Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha. Kenan ta ban dama na dawo gida, muka zo aka zauna, aka shiga kuma sabon shafi na jiha. Janar Abdulsalam Abubakar ya karɓi gwamnati, ya yi alkawarin mai da gwamnatin hannun Barau. Shirye-shiryensa suka kankama, aka yi rijistar jam'iyyu, aka yi na APP, aka yi na PDP, aka yi rijistar AG. Haka dai mu muka shiga PDP. Muka shiga PDP, muka ɗauke ta a tsumman goyo, muka kai ta ƙaramar hukumar mu, muka yaɗa ta, muka kafa ta. Wannan ya sa a shekara 1998 aka shiga zaɓe 5 ga watan Disamba, muka shiga zaɓen ƙananan hukumomi, shi aka fara yi. Kuma Allah da ikonsa, ƙila ko saboda wahalar da muka sha ta baya, don mun sha wahala ta gaske. Mutane suka tausaya mana, aka zaɓe mu 100%. Mun zama shugaban ƙaramar hukuma da kansiloli na duk wanda na tsayar su 10 ba wanda bai ci zaɓe ba. Kuma muka ci ɗan majalisar jiha, muka ci ɗan majalisar tarayya, muka ci zaɓen sanata a ƙaramar hukumar mu, muka ci zaɓen gwamna da gwamna a biye ƙaramar hukumar. A kusan kujerar da aka tsayar mun ci zaɓen sami. To haka muka taho kuma bayan an gama 2003 guguwar Buhari ta taso da kuma rarrabuwar kawuna a gida. Wannan ta tuje mu ta yi gaba da mu. In ci zaɓe na 2003 da aka yi. Kuma da aka kafa gwamnati, aka kafa caretaker. Gwamnatin da ta kafa gwamnati dama ta jiha ita ta kafa caretaker, babanmu shi Malam Shekarau ya ci zaɓe shi. Kuma daga nan dai ake ta burgawa har na zo na zama kwamishina a Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya, National Assembly Service Commission.
Na zama federal commissioner mai wakiltar Arewa maso Yamma. Muna can aka yi shekara 5, muka taho aka zo aka yi ta dawo dawo nan da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dawo mana da shi gwamnati. Daga nan ya naɗa ni, ina dab da kammala runguna na farko na kwamishina National Assembly Service Commission. Ya naɗa ni kwamishina mai kula da ayyukan gwamnatin jihar Kano, Project Manager. Muna nan na shekara ɗaya cif, 12 ga watan Julai 2012, sai jagora matsayinsa na gwamna lokacin ya naɗa ni kwamishina mai kula da harkokin gidan gwamnati, State Affairs. To shi na yi gwamna nan kuma shekara 3. Allah ya kawo tenuwa ta mai girma gwamna jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta ƙare, kuma daga nan ta cike ne zai ƙara yin gwamna. An zaɓe shi sanata a wannan lokacin. Ya ɗauke ni muka tafi majalisar dattijai a matsayin babban mai taimaka masa kan harkokin majalisa. Can muka shekara. Kuma har Allah ya sa aka dawo takara 2019, aka tsai da mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ni kuma a matsayin mataimakinsa. Mu da abin da ya faru dai mun san abin da ya faru. 2019 nan aka yi irin bahallatsar da aka yi, aka yi burmiƙen da aka yi, ya zama cewa ba mu sami gwamnati ba. To kuma aka sake duƙufa aka duƙa aka ci gaba da fafatawa. Kuma Allah da ikonsa 2023 sai dai aka sake tsaye da mu, ni da shi Abba, a matsayin gwamna da mataimakinsa. Kuma cikin ƙudura ta Ubangiji da rahamarsa muka ci zaɓe fes, wai da barazana da tunzuri da kuzari iri-iri. Allah ya sa muka ci zaɓen, aka ba mu certificate of return, kuma aka rantsar da mu, muka taho muka yi shiga gwamnati. Aka taho kuma ana tafe, shi tunane-tunane suka fara shiga ƙwaƙwalwarsa, tunanin ma jam'iyyar ita wannan da muka zo da ita ta yi kaɗan. Bai kamata yanzu mu ci gaba da tafiya a kansa ba. Ta yi mana ƙanƙanta mu kaɗai ne duk Najeriya. Kuma in ma an ci zaɓe a cikinta, za mu iya cin zaɓe mun sake tsayawa, amma ba lallai ne a ba mu ba. Kaza wa kaza, zantuttuka dai ka rasa ma wato ina mutum ya tafi ya ajiye turbinarsa. Kuma abin mamaki shine ba kan wani ake magana ba, kanmu ake magana. Ba wani ake magana cewa tun zamanin su Sardauna ba, a'a, mu ne. Zamaninmu ne, a zamanin namu kuma mu ne. Allah ya yi wa abin da ya yi mana, ba mu da kowa, ba mu da kansila, ba mu da komai. Ba sisi, ba sisin kwabo. Ba kwangila, ba fili, ba kansila, ba kwamishina, ba nothing. Allah ya karɓi gwamnatin a hannun wanda suke da gwamnatin tarayya da jami'an tsaro duka. Da na hukumar zaɓen ma zaka iya cewa nasu, da soja da ɗan sanda da jami'in tsaro na farar hula da kowa da lalitar gwamnatin tarayya, da lalitar gwamnatin jiha, da duk kwamishinonin jiha, da duk daraktoci na jiha, da duk wani MD da ake da shi, da duk wani SA da SSA da kowa. Da lalita ta ƙananan hukumomi da ciyamomi da kansiloli rankatakaf, zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, wajen mutum 900 da wani abu ko dubu ba wani ko ma dubu da wani abu, tunda akwai naɗe-naɗe da aka ba su dama suka yi. Kowace ƙaramar hukuma tana da su. Cikin rahamar Ubangiji ya karɓi gwamnatin ya. Kuma duk abin da za a yi na a karɓa, ba abin da ba a yi ba. An je har kotun ƙoli, kotun ƙolin nan mutum biyar ne panel ɗin da suka yi mana shari'a. Babu ƙwaya ɗaya namu. Kuma ma sai a ta gaya maka cewa su ɗin ma sun yi ba iyakar ta kenan ba.
Sai sun taɓa alli da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma Bola Ahmed Tinubu ne. Shi kuma an masa an maganarsa a ce yana ta karta ƙasa, su ba za su saki Kano ba, Kano tana da muhimmanci, ba wanda zai wasa da Kano. To amma Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ke ba da mulki ga wanda ya so sanda ya so. Shi ne ƙadiran ala ma yasha. Da ya nufi cewa mu ɗin ne a hannun nasu Allah ya karɓa ya ba mu. Sai ke ta mamakin wannan zance da ake wai lafiya ba zai ba ta kabbara in ma mun ci ba za a ba mu ba, waye jam'iyya ce mana kaɗan ko jam'iyyar ba ta lafiya. Kai ma ba kana rashin lafiyar ka warke ba. 'Ya'yanka ma su yi ka kai su su shiga. Menene wahala in an ce jam'iyya ba ta lafiya, menene? Sai a je a kai ta asibiti. Ba guba za ta ɗora mata kuma sai ta maɗe ta ƙarasa ba. Ala kulli halin dai wannan shine ya kawo mu ɗayan gari. Na yi harkar ƙungiyar ƙwadago tun daga NUT ina koyarwa, ina cin tsohon asibiti. Na zama sakataren NUT na Bukuru a shekarar 1980 a Gwarzo Local Government. To na yi wannan kuma bayan na dawo nan na shiga Civil Service Union. Na yi sakataren reshe na Civil Service Union 1986 zuwa 87, kuma aka zaɓe ni auditor na jiha na Civil Service Union. Kuma na 91 aka zaɓe ni shugabanta na jihar Kano. Bayan wannan kuma 1992 aka bani jagoran jami'o'in Arewa 19. Kuma dai haka haka nake son zuwa je. Na yi president na Gwarzo Youth Progressive Association, kuma ina farin ciki da alfaharin cewa a wannan matsayin ni Yankari ba ofis ɗina na president na Gwarzo Progressive Association. Mun rushe masallacinmu na Gwarzo da goyon bayan iyayenmu, yayyenmu, maga'isan. Mun tsaya mu suka sallaka a kan aka yi muka sanar sabon masallacin Juma'a da niyyar cewa za a yi garuruwa duka. Kuma a wannan tenuwar da na yi ta president na Gwarzo Youth Progressive Association, da ita muka yi amfani muka kafa wanda ake cewa a lokacin Gwarzo Community Bank. Muka masa rijista, muka samar masa license. Kuma ana hannu ya zama Gwarzo Microfinance. Kuma na yi sa'a sanda na zama chairman, bankunan suna ta mutuwa irinsa. To na samu dama na yi amfani da dama ta mu raya banki. Sai lokacin da shi ne ma yake serving Gwarzo da Ƙaraye da Rogo da Shanono da Bagwai da Kano. Saboda duk manyan bankuna a sannan an samu wata kamar guguwa. Duka an shiga wani tarnaƙo na harkar tattalin arziki. Duk sun rurrufe. Ya zama shi kaɗai ne yake raye. Cikin wajen guda 56 da aka kafa, ina jin yanzu dai guda uku ne suka rage da namu na Gwarzo da wasu guda biyu.